Cire Rahama Sadau a fim ɗina saboda ta janyo kalaman ɓatanci wa fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kannywood Exclusive ta wallafa ne a shafinta na Instagram inda take cewa silan ɓatanci ga Annabi Muhammadu, na cire Rahama Sadau a fim ɗina. Fitaccen mai shirya fina-finan Hausa kuma mataimakin haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan Hausa fim ta ƙasa wato MOPPAN, Sani Sule Katsina, ya bayyana wa Kannywood Exclusive cewa ya cire Rahama Sadau a sabon fim ɗinsa mai suna Makahon Daji, wadda za a fara ɗauka a ranar 20 ga watan nan na Nuwamba. Sani Sule Katsina ya ce ba zai sanya wadda ta yi sanadin da aka yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a fim ɗinsa ba, domin babu abin da ya fi so a duniya da lahira kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamin wannan badakalar, Rahama Sadau tana cikin jerin jarumai mata da za su taka rawa a sabon fim ɗin wanda ya tattara manyan jaruman Kannywood cikin sauran jaruman da za su fito a cikin shirin fim ɗin sun haɗa da Adam A. Zango, Sadiq Sani Sadiq, Falalu Ɗorayi, Tijjani Asase, Maryam Yahya, Zahraddeen Sani, Isa A. Isa, Amal Umar da sauransu. Ana sa ran ranar Litinin za a bayyana wadda za ta maye gurbin Rahama Sadau a wannan katafaren shirin fim da za a fara ɗaukar sa. A ganin ku, wace jaruma ce ya kamata ta maye gurbin ta? Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi su.